كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 3 daren 4 ga watan Safar, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan 7, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba irin wannan lokaci kan saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, sannan bayanin abin da Allah ya hore na abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa?
Aya ta 192.
Aya ta ɗari Da 92 ne?
92.
192? To bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin ma'abota hankula da ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lallai cikin halittar sammai da ƙasa, sassaɓawar dare da yini, akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Masu hankali su ne waɗanda suke ambaton Allah tare da tuna shi a kowane yanayi, kowane hali suke ciki. Idan suna tsaye su tuna Allah su ambace shi, idan suna zaune su tuna Allah Maɗaukakin sarki su ambace shi.
Haka ma idan suna kwance ba sa mantawa da Allah, suna tuna shi, suna ambatonsa. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna yin amfani da hankalinsu wurin yin tunani cikin abin da ya shafi halittar sammai da ƙasa, tunani wanda zai ƙara musu imani, ya ƙara musu sanin matsayi da girma da ilimi da hikima da ikon Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan halittu da ya yi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, suna cewa ya Allah, baka halicci waɗannan halittu duka da irin wannan tsari babu manufa ba, baka halicce su dan wasa ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, kai irin wannan aiki ko kai wani abu cikin ayyukanka ya zam ka yi shi babu manufa, ka yi shi kawai dan wasa. Faqina azaban nar, to ya Allah ka tsare mu azabar wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nar, su waɗannan masu hankali ma'abota hankula ɗin, ulul albab, su ake magana a kansu ko? Su ne suke cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Ya Ubangijinmu, lallai wanda duk ka shigar da shi wuta, to ka riga ka tabar da shi. Wa malil zalimin min ansar, su kuma azzalumai ba su da wasu mataimaka waɗanda za su taimake su, su tsaya musu wurin ba su kariya ko cetonsu da kuɓutar da su daga azabar wuta idan Allah ya yi nufin ya sanya bayi a wuta waɗanda suka saba masa. Rabbana innana sami'na munadiyan, suna cewa ya Ubangijinmu, lallai mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana yin kira ne zuwa ga imani, fa amanna, to ya Allah mun yi imanin da ya kira mu zuwa gare shi. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu, tunda mun yi imani to ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana munanan ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, kuma idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ya Ubangijinmu, ka karɓi rayuwarmu tare da al'abrar, nagartattun bayinka. Malaman tafsiri suke cewa waɗannan ayoyi, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu, ya Ubangijinmu, lallai tabbas duk wanda ka shigar da shi wuta, hakika ka tabar da shi. Ƙarshen kunyata, ƙarshen taɓewa shine mutum ya shiga wuta. Ƙarshen ƙasƙanci da wulaƙanci ya ƙare a wuta. Babu sauran daidai da ƙwayan zarra na girma ko daraja ko mutunci ga wanda aka sa shi a wuta. Yasa suka ce ya Ubangijinmu, lallai wanda duk ka shigar da shi wuta, to ka riga ka tabar da shi, ka kunyata shi, ka kaskanta shi, ka wulaƙanta shi. Wa ma lizzalimina min ansar, kuma su azzalumai ba su da mataimaka. Malamai suka ce wannan yake nuna cewa dalili cikin dalilai da ke sanya bawa ya shiga wuta shine zalunci, wanda wannan zalunci ɗin kuma ya kasu kashi-kashi, akwai babba akwai ƙarami. Babban zalunci shine wanda yake raba mutum da musulunci. Babu kuma zalunci da ya kai a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani, shirka kenan.
ko kafirci. Domin duk wanda ya kafirce ma Allah Maɗaukakin Sarki, to shine maƙurar zalunci da za a iya yi a saba ma Allah da wannan zalunci. Domin ɗaukan haƙƙi ne na mai haƙƙi wanda ya cancance shi, mai kamala da cika ta kowace fuska, a ɗauki haƙƙinsa da damarsa ko sifarsa a ba wani wanda shi kuma ƙasashe ne, mai tawaya da aibi ta kowace fuska. Duk wanda aka ɗauki haƙƙin Allah aka bashi, to ko shakka babu bai dace da wannan aikin haƙƙin ba, kowane ne shi. Mala'iku ba su kai a ba su haƙƙin Allah ba, annabawa ba su kai a ba su haƙƙin Allah ba. Haƙƙin Allah na Allah ne shi shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa a cikin wannan haƙƙi. Kuma asali abin da ake ce mazalinci shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi la'iq bihi. A ɗauki abu a aje shi a inda bai dace da shi ba shine fa zalunci. To wani abu ne za a iya ɗauka a aje a inda bai dace da shi ba ya kai a ɗauki sifa cikin sifofin Allah ko haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah a ba wani bawa cikin bayin Allah? Babu shi. Wannan shine babban zalunci wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci irin shi a ayoyin Suratul An'ami, lokacin da mushrikai suka zo suna jayayya sa'in sa tsakaninsu da Annabi Ibrahim, har suka yi mishi barazana. Shi kuma a barazanar da suka yi masa ya mayar musu da martani, yake cewa yanzu ku kuna tsoratar da ni ne game da waɗannan gumakan naku, bayan ku kun kafircewa Allah mahaliccinku? Da ni da ku wane ne ya fi dacewa da cancanta ya zama cikin aminci babu tsoro a tare da shi? Ku faɗa mai in kun sani. Sai ya ce waɗanda suka yi imani ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, waɗannan su ne suke da cikakken aminci kuma su ne shiryayyu. A lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sun shiga damuwa. Suka je suka same shi suka ce, ya ma'aikin Allah, ga wasu ayoyi sun wata aya ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su gauraya su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Ka ce dukanmu babu wanda baya zaluntar kansa ta wannan fuskar ko ta waccan. Kenan dukanmu ba mu cikin aminci kuma mu ɓatattu ne ba shiryayyu ba. Mun shiga uku ya ma'aikin Allah in haka abin yake. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce da su, yadda kuka fahimci ayar ba haka take ba, abin da take nufi ba ke. Yace ai az-zulmu, zaluncin da ake magana a nan shine shirka. Ku tuna da faɗai na bawan Allah nagari Luqmanul Hakim a suratul Luqman, yana wa ɗansa wasiya, yana masa wa'azi, ya ce ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kar ka haɗa Allah da komai da kowa a haƙƙi ko dama ta Allah tasa ta shi shi kaɗai. Domin haɗa Allah da wani a haƙƙin Allah, wannan zalunci ne mai girma. Ya ce irin wannan zaluncin ake magana, wannan babban zalunci kenan, shirka ko kafirci. Kuma duk wanda ya shiga wuta a sanadiyyar irin wannan zaluncin, shi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari ba zai yafe masa ba, kuma ba za a fitar da shi daga wutar ba.
Zai shiga cikin wutan ne ya zauna zama na dindindin, ya dawwama a ciki. Allah ya tsare mu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya ma Allah shirka, to Allah ya haramta masa shiga aljanna kwata-kwata. Kuma mazaunin shi, makomarsa ita ce wuta. Su azzalumai ba su da mataimaka. Kun ga wannan wa malil zalimin min ansar din ta dawo a cikin wannan ayar dan a nuna maka cewa daga cikin nau'in zalunci da ke kai mutum wuta ya zambe da mataimaki, to akan gaba akwai shirka ko kuma kafirci. Nau'in zalunci na biyu shine zalunci da mutum yake yi tsakaninsa da kansa ko tsakaninsa da waninsa cikin halittun Allah. Mutum zai iya zaluntar kansa kuma Allah ya tuhume shi akai har ma ya kai shi wuta saboda wannan zaluncin. Wani irin zalunci ne mutum zai yi wa kansa ya zambe da mataimaki sai Allah ya sa shi a wuta? Na'am? Ai wancan babban zalunci ne, an gama da shi. Cikin zaluncin da bai kai shirka ba ma. Eh? Na'am? Mutum kamar mutum ya kashe kansa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce duk wanda ya kashe kansa da gangan, to Allah zai saka shi a gidan wuta, kuma a bashi abin da ya yi amfani da shi wurin kashe kansa ɗin, ya dinga yin amfani da shi, mutuwar tana zuwa yana ganinta amma ba zai mutu. Ka ji wani bala'i. Sannan yana daga cikin zalunci mutum ya zalunci ɗan uwansa. Na ce ɗan uwansa a nan ina nufin mutum irinsa. A dalilin cin dukiyarsa ko zubar da jininsa ko kuma shiga cikin mutuncinsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo wucewa ta makabarta, sai aka ga ya tsaya, ya ce ya je ya tsinko wani reshe ko kililin dabino, da ya zo sai ya raba shi biyu, ya soka ɗaya a wannan kabarin, ya soka ɗaya a wannan kabarin. Sahabbai suka ce, me yasa kai haka ya ma'aikin Allah? Ya ce, waɗannan mutane guda biyu ni na san abin da ba ku sani ba game da su, ane musu azaba a cikin kabarinsu. Kuma dalilin da yasa ake musu azaba a cikin kabarinsu ba wani dalili ne wanda ku kuke ganin shi a matsayin babba cikin manyan zunubai. Ce amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min bawli wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. Ɗaya daga cikin su idan ya zo yin bawali, to yakan saki bawalin ne ya riƙa tartsatsi yana ɓata masa jikinsa, baya tsarkaka daga bawalin, ko in yayi ya gama ba zai tsarki ba sai ya mayar da wandonsa, in ma akwai raguwan bawalin duka ya zuba a jikinsa kuma ya ci gaba da rayuwarsa a haka. Haka ya riƙa yi. Ya ce ɗayan shi kuma yana yawo ne yana yaɗa annamimanci. Abinda ake kira annamimanci shine mutum ya ɗauki magana daga wani ya kai ma wani da niyyar haɗa su faɗa, ya sa su saɓani, ya riƙa yin wannan abin da ya kai shi ake mishi azaba a kabarinsa kenan. Daga cikin zalunci da zai iya kai mutum wuta akwai zaluntar dabbobi ma. Zaluntar dabbobi ba wai irin yadda aka riƙa dukansu Ana jibga musu kayan da ya fi ƙarfinsu ba ma. Kai, ba ma wannan ba, abin da mu muke ganin kamar ba komai ba ne ba ma, to komai ne a wurin Allah. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya jefa wata mata a gidan wuta. Mata ce mai yawan ibada, amma kuma abin da ya kai ta wuta shine tana da mage. Mage fa da muke ganin ba koman komai ba ne. Ta ɗaure magen, ta kulle ta a ɗaki, ta hana ta abinci, ta ƙi kuma ta saki wannan mage, ita magen ta je ta nemi abin da za ta ci ta rayu, har magen ta mutu da yunwa a haka. Wannan ya sa Allah ya jefa ta a gidan wuta. Duka waɗannan misalai ne da ke nuna irin zalunci wanda a sanadin shi mutum yakan rasa mataimaki a wurin Allah. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi bayanin fallasashe. Ya ce, kun san waye fallasashe? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce fallasashe, suka ce fallasashe a cikinmu mu wanda muke gani shine fallasashe, ƙarshen matsiyaci kenan ko? Shine wanda bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi, bai da ko sisi, kuma bai da kama sayar. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a'a, fallasashe shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama a gidan duniya ya yi aikin ibada tukuru, ya zo da sallah lafiya lau, azumi lafiya lau, zakka lafiya lau, sada zumunci lafiya lau, komai lafiya lau, amma kuma aka tsayar da shi a gaban Allah sai a ga ya zagi wancan, ya daki wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan, ya shiga cikin mutuncin wancan. Annabi ya ce sai a riƙa ɗauko wannan lada nashi da ya tara, wanda in ba dan wancan ba ya ishe shi shiga aljanna, sai a riƙa ɗiban ladansa ana biyan su, har sai ladan shi gaba ɗaya sun ƙare, kuma ba a gama biyar waɗanda ya cuta ba a duniya, ya zalunta ba a duniya. Sai Allah ya ce da su, to kun ga ladan shi ya ƙare, ya za a yi? Sai su ce, ya Allah, mu kuma muna da zunubai, sai dai a riƙa ɗiban zunubanmu gwargwadon irin abin da ya mana na zalunci ana ɗora mana. Ya riƙa ɗebo zunubansu, kowa gwargwadon abin da ya mishi na zalunci, sai a auna a ɗebi zunuban a ɗora masa. A ƙarshe sai a jefa shi gidan wuta. Wa malin zalimin min ansar. Azzalumai ba su da mataimaka waɗanda za su tsaya musu su taimake su ranar tashin alkiyama. Wannan yake nuna cewa su waɗannan azzalumai sun shiga wuta ne saboda sun cancanci wannan sifa ta zalunci. Su azzalumai ne, zalunci ya kai su wuta. Sannan daga cikin abin da ayar take isar mana na saƙo, tana isar mana da saƙon cewa dukkan wani azzalimi ko da bai shiga wuta ba, idan Allah ya yi nufin ya masa uquba, to babu wanda ya isa ya cece shi, babu wanda zai iya kwatansa a gaban Allah. Shi yasa a yau idan ka kalli rayuwar, kaga irin damammakin da muke da su a wannan ƙasa, kaga kuma irin halin da mutane ke ciki, kaga matsayi tsakanin masu mulki da waɗanda ake mulka, tazarar kamar nisan sama da ƙasa ne, wanda kuma ba dalilin da zai sa a yi haka. An gane jama'a? Domin su ɗin nan fa ma'aikatanmu ne, mun zaɓe su ne don su kare mana muradanmu. Mafi ƙaranci su kare mana abubuwa guda biyar. Abu na farko, addininmu.
Abu na biyu, rayuwarmu. Abu na uku, dukiyarmu. Abu na huɗu, mutunci da tsatsanmu. Abu na biyar, hankulanmu. Waɗannan su ne alkulliyatul khams, wanda duk wani shugaba idan bai karewa, bai kula ma waɗanda yake shugabanta da waɗannan abubuwa guda biyar ba, wallahi ya tozarta amanar da Allah ya bashi, kuma sai Allah ya tuhume shi, ya yi zaluncin da ba a so. Da irin wannan, inda mutum zai zauna a matsayin shi na mai hankali, yayi tunani irin na masu hankali, sai ga ba wani abin sha'awa a cikin mulki. Mulkin gidanka ma Allah ya taimake ka ku rabu lafiya. Na gidanka ma Allah ya taimake ka ka iya saukewa. Amma akan hakan wasu suke yin duk mai yiwuwa dan dai su kai ga labari, su kai labari, su kai ga madafan iko. Kuma idan suka kai ga madafan iko ɗin nan, ba na jin a waɗannan abubuwan guda biyar a yau masu mulki sun tsarewa talakawa da ake mulka ɗaya daga cikinsu. Wanne ne aka tsare, jama'a? Ban sani ba, ko ku kun sani. Addini? Eh? Rayuwa? Ba tsare mana rayuwa ba, ga muna rayuwa? Eh? Ba a same ni ba. Au? Samun mutane ake yi? Haka yake. Haka yake, jama'a. Ba wani dalilin da zai sa talaka ya koka, ya ji tsoron wani abu. Inda za a yi shugabanci irin yadda ya dace, a ɗauko samfurin tsarin gudanarwa na shugabancin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ne fa yana garin Madina yake cewa ina jin tsoron jaki ko raƙumi ya bi hanya a can Iraki, a Iraki shi yana Madina, yana tafiya a hanyar nan ya tuntuɓe, raƙumi fa ba mutum ba. Ce ina jin tsoron sai Allah ya tambaye ni me yasa baka gyara wa raƙumi hanyar da zai wuce baka bari ya tuntuɓe. Yana shugabanci amma rigarsa biyu ce. Muka yanzu muna da shugabanni sun kai shekara 80, amma kuma a budget har a sa wai za a saya ma shugaba jirgin ruwa na shaƙatawa. To wai shi ɗan shekara 70 wani daɗi ya rage mishi a rayuwa? Lallaɓawa kawai ake a ƙara a ƙarasa bare 80, kuma 80 ɗin wannan shekarun na takarda ne ko? Na'am? Na'am.
Wani hanya ake kamar halas da an ce bashi, amma shi ɗan shekara 80 na sace cikin miliyoyi na sata wa.
Ai wannan ɗin ma ba sauƙi. Me ba sauƙi? Ko dokar constitution ɗin da ake magana, ana duba constitution ɗin ne a ga menene zai kare maslahar shugabanni sai a yi aiki da shi, menene zai kula ya kare maslahar talaka sai a yi watsi da shi. Haka fa ake yi. Ana sun ma'amalu sun makafaru ne. Inda zai taimake su sun yadda shi za su riƙa ɗaukowa su yi amfani da wannan dama. Amma maganar kare rayuka, kamar yadda ka faɗa, wallahi an faɗi, wallahi an faɗi. A nan dai kam an faɗi, domin kullum kashe rayuka ake ba gaira ba dalili.
Kuma ba wani dalilin da zai sa a yi wannan. Da sauran guda uku, in an zo maganan hankali, ga kayan ƙwaya nan, ga kayan maye nan, kaya masu gusar da hankali su sa mutane su yi ta'addanci, ana shigowa da su. Wanda ya isa sai ya shigo da su, wanda bai isa ba sai a kama nashi. Haka fa ake yi, jama'a. Kuma ana ji ana gani, waɗanda aka sa su yi gadi su kula da inda za a shigo, ƙofar kar a shigo da shi ɗin, an bar su a wulaƙance. Kuma za su yi ɓarna, su yi laifi, su karɓi cin hanci a gani, kuma ba wani hukunci da za a fito a bayyana. Me zai sa kowa ba zai yi? Allah da shi kyauta, jama'a. To shi fa azzalimi, ko da Allah bai sa shi a wuta ba, in Allah ya yi nufin kama shi da wata uquba, wallahi ba wanda ya isa ya cece shi. Wa malil zalimin min ansar. Wannan ayar tana isar mana da wannan sako na cewa duk wanda ya shiga wuta ya taɓe, ƙarshen taɓewa ke. Wanda ko ya shiga aljanna to ya gama cin nasara, ƙarshen cin nasara ke. Ma wanda ya shiga wuta to ya taɓe. Akwai waɗanda za su taɓe ɗin, akwai waɗanda ba za su taɓe ba. Waɗanda Allah ba zai taɓar da su ba su ne annabawa da kuma waɗanda suka yi imani kuma suka kula da imanin, suka yi abin da Allah ya umarce su a cikin imani. Haka Allah ya faɗa: yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ranar tashin alkiyama wannan rana ce da Allah ba zai taɓar da annabawansa, wannan annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma zai taɓar da waɗanda suka yi imani da shi, imani na gaskiya, suka yi aikin imanin ba. Mu dai ba mu fito a masu sa'ar zama annabawa ba, amma mun take sa'ar zama masu imani da su da shi. To ya Allah, ka taimake mu imanin mu ya tabbata, don mu shiga cikin waɗanda kai ranar tashin alkiyama ba za ka taɓar da su ba. Da ci abin da za mu iya fahimta a wannan ayar har wa yau, waɗannan masu hankali suna da fikihu. Fikihun da suka nuna a ciki shine kafin su ce Allah ya tsare su shiga azabar wuta, sai da suka faɗi dalilinsu. Me dalilin? Inna na mun yi imani, to tunda mun yi imani kuwa kai baka tabar da waɗanda suka yi imani, ya Allah kar ka samu a wuta, ka tsare mu. An gane jama'a? Me yasa ba sa so su shiga wuta? Suka ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytu. Duk wanda ka sa shi a wuta ka tabar da shi. Ka kuma yi alkawari yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. Allah ba zai tabar da annabi ba, ba zai tabar da waɗanda suka yi imani da shi ba a ranar lahira. To mun yi imanin ya Allah, dan haka kar ka tabar da mu, kar ka sa mu a wuta. Wannan ayar tana tabbatar mana cewa akwai wuta, kuma Allah ya tanaje ta dan azaba. Yanzu haka wutar tana nan, ba wai sai ranar tashi alkiyama za a halicce ta ba, tana nan, wasu ma suna ciki. Allah ka tsare mu da iyayenmu da magabatanmu, Allah ka tsare su daga azabar wuta. Daga cikin abin da za mu iya fahimta da ƙaruwa da shi a cikin wannan aya, cewa duk wani azzalumi bai da mataimaki. A nan gidan duniya Suna da mataimaka ko? Eh, suna da mataimaka a duniya. To a iya duniya ne, kuma a duniyar ma na iya lokacin da suke da wannan matsayin ne. Amma in an je lahira, in har sun yi zalunci, wallahi ba wanda zai tsaya musu, ba wanda zai iya taimakon su a gaban Allah. Haka Allah ya faɗa: ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati aw amman yakunu alaihim wakila. Ga kunan ku ne kuke tsayawa ku ba su kariya a gidan duniya, kuke fitowa ku yaɗa ƙarerai game da su na abin da ba su yi ba ku ce sun yi, wanda suka yi na ɓarna ku fito kafafen yaɗa labarai ku ce ba a yi ba. A kunan kuke kare su a gidan duniya, to waye isa ya kare su a ranar tashin alkiyama a gaban Allah? Haka Allah ya ce: amman yakunu alaihim wakila. Kowa zai tsaya musu? Wa zai musu garanto abin da suka yi na ɓaramɓarama a duniya? Muna faɗan wannan, wani zai ce adawa muke yi, ba ma adawa, amma mai ƙaunar ka shi zai gaya maka gaskiya. Kuma a lokacin da ya gaya maka gaskiyar, ta yiwu ka ji ɗaci da zafi da ciwonta, amma in kai amfani da hankalinka, giyar mulki bata bugar da kai ba, in ka koma kana su kai tunani, sai ka ga abin da ake faɗa gaskiya ne. Wallahi sai a zo a gyara. Matuƙar ana raye, duk abin da ya ɓaci, duk abin da aka ɓata a gidan duniya, in dai ana da numfashi za a iya gyara shi. Amma idan aka mutu ne ba a gyara ba, to ba zai gyaru ba. Ya Allah, ka shirya mana shugabanninmu. Allah, ka shiryar mana da su. Allah, ka sa su fifita jin tsoronka akan jin tsoron kowa. Allah ya sa su fifita ni'imar lahira akan dukkan wata ni'ima ta gidan duniya, fararra kuma ƙararra ta duniyar. Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka yi riƙo da hannayensu. Daga cikin abin da za mu iya amfana da su na darussa a wannan ayar, Allah ya gaya mana dalilin shigansu wuta. Su waɗanda za a sa su wuta, asalin dalilin shine mene? Shine zalunci. Wa malil zalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Kuma wannan ya zo ne bayan sun ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Wanda ka shigar da wuta da shi wuta, ka kun gama kunyata shi, ka gama kaskanta shi da tabar da shi. Sai ce wa malil zalimin min ansar, su azzalumai ba su da mataimaka. Na roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu barin zalunci kowane iri ne. Allah kai katanga tsakaninmu da zalunci, kar mu yi zalunci tsakaninmu da kai, mu ɗauki haƙƙinka mu ba wani, kar ka bar mu mai haka ya Allah. Ba mu isa ka tsare mu ba don isar mu, amma rahamarka da tausayinka da karamcinka ya Allah yana da yawa. Muna yin tawassuli da karamcinka, kar ka bar mu mai maka shirka ko mu ɗauki haƙƙinka mu ba wani. Zalunci tsakaninmu da bayinka ya Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, kar ka bar mu mu zalunci kowa, ka taimake mu mu kyautata wa kowa, kar mu zalunci kowa. Ina ga sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 193 insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.